Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa, a wannan lokaci za mu iya cewa dara ta ci gida. Zazzafan rikici, zazzafan rigima ya ɓarke tsakanin Alkanawi Izala da shi da babban ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wato Afa Kalla. A inda Afa Kalla ya zargi Alkanawi Izala yana ƙoƙarin shirya masa makirci da zagon ƙasa tare da yi masa wasu abubuwan da yake ƙoƙarin ya ɓata masa suna a idon duniya. Da sauran maganganu dai da Afa Kalla ya faɗa game da Alkanawi a game da abubuwan da Alkanawi yake yi wanda ba daidai ba, inda ya ƙara da cewa Alkanawi Izala ba abin da yake yi sai dai burinsa ya ta rigima da 'yan ɗariƙa, ya dinga jawo cece-kuce da 'yan ɗariƙa don ya suna. Da sauran maganganu dai da za ku ji wanda Afa Kalla ya faɗa a game da abubuwan da Alkanawi yake yi masa da sauransu. Ku kasance tare da mu yanzu don jin cikakken wannan rikici da ya ɓarke tare da Afa Kalla wanda yake yi akan yayi maganganu sosai akan Alkanawi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sun hira da ni, na ambaci sunansa ƙarara, ya ce mun mahaukaci, kuma ya ce wai an yi posting ɗin wato wannan a cikin fejinsu, har ana ba da uzuri wa 'yan bida'a. Ya ce ai ni mahaukaci ne kuma ban kai in shiga fejinsu ba. Ni abin da nake cewa, to ni nan na farko, magananka da kake cewa ni mahaukaci ne, ka sani ni ba mahaukaci ba ne. Kuma kaushin da take cikin zuciyarka a kaina a yanzu ita ta kai ka kace mun mahaukaci, tare da cewa mun zauna da kai mun yi ta hira, duk a lokacin baka ce mun mahaukaci ba, kuma mun yi ta yin waya da ni da kai duk lokacin kuma baka ce mun mahaukaci ba. Ka kira ni, na kira ka, mun yi shawari da kai, kana shawari da mahaukaci kenan. To a yanzu me yasa ka ce mun mahaukaci? Kuma da kake ce mun mahaukaci, kai din kai mai hankali ne? Kuma in kai mai hankali ne, me ta sa ka zama mai hankali? Ƙaryarka dai ka buɗe baki ka kalli idona ka ce mun jahili, amma dai ni ba malami ba ne. Domin malanta akwai littattafan da ake karanta su a zama malami. Kai yanzu da kake ce mun jahili, me ya zama da kai mai hankali? Karatunka? To me ka karanta? Me kuma ka haddace? Ƙur'ani? Ko kuma Alfiyatu bin Malik? Ko kuma Shatibiyya? Ga sunan manzumomin nan manya-manya wanda aka yi su akan suna da baiti dubu-dubu. Su ka sa ka zama hankali wanda kai kana ganin mu ba mu haddace ta ba. To irin waɗannan maganganu da wasu suke buɗan baki suke faɗa, wallahi hasada ne da kuma da wasu ƙurarraji da yake cikin zuciyarsu. Kuma fejinka da kake cewa, ko fejinku da kake cewa ai a daina turo muku irin wannan, ku dai ba ku fi mu iya, ba ku fi mu karantarwa ba, kuma ba ku fi mu yawaita karantarwa ba, kuma ba ku riga mu da'awa ba, kuma ba ku fi mu iya karantarwan ba, ba ku fi mu ba. Akwai ababen da idan an ɓarke ta ba za ku iya shiga ba. Akwai fagen da idan an ɓarke ba za su iya shiga ba. Dan yanzu da za a ce a yi gasan hadda, ababen da mutum ya haddace, na rantse da Allah wasu dole su yi shiru, ja baya da su yi, ba za su iya saka baki ba. Tun a haddan Qur'ani kawai wasu sun ja wajen ba za su iya shigowa ba, za su ja gefe saboda su sun san mu ba su ansu ba ne. In ma ka haddace Qur'anin za mu tambaye ka wani ƙira'a kake yi kuma ruwayan wa. Na tabbata in ka yi ƙoƙari ka yi Hafsu, to ba za ka iya warshu ba. Ina ce su ne suka shahara a Najeriya, ba za ka iya yin ta ba. In ka yi warshu kuma, to ba za ka iya faɗawa ka komo Hafs ba, sai dai ka yi ɗaya. Ƙaddara ka iya Hafs da warshu, to ba za ka iya faɗawa ɗaya ɓangarorin ba, duk ba ka isa ka yi ba, sai dai ka ja bakinka ka yi shiru. Irin ababen da kuma ake haddacewa na ɓangarori da abubuwa da yawa na bai abiyat, in ka je ka turke irin waɗannan masu ce mana mahaukatan, ba abun da za su iya yi. Kai dai mutum sai dai tsaya a iya social media ya iskancin sa ya soki burutsunsa. Ba kuma kowa nake nufi ba, Alkanawi da kai nake yi, da kai nake Alkanawi. Da haka Ka mai da hankalinka, ka daina ce mun mahaukaci. Idan kai ka ɗauke mahaukaci, to ni na ɗauke ka mai hankali, domin ba dan yi ɗabi'a irin na arna ba. Kun san ɗabi'a irin na arna? Manzon Allah duk mai da'awa su ce masa mahaukaci. Duk mai da'awa su ce masa mahaukaci saboda hassada da munafunci. Suka ce wa annabi mahaukaci, Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Dan uwanku ba mahaukaci ba ne. To ni a matsayina na Ahlus sunna dan uwanka ka ce mun mahaukaci. To da kake ce mun mahaukaci, ni na yadda kai mai hankali ne. Da kake ce mun ni shirme nake yi, yanzu abin da nake karantarwa wannan shirme nake yi, tafsirin Qur'ani da nake shirme nake yi, fassarar hadisan manzo Allah da nake shirme nake yi, duk hauka nake yi. Wannan maganar da kake faɗan fa in kai wasa za ta iya kafurta ka. Za ta iya kafurta ka, ka zama kafiri. Amma kai na yadda da abin da kake yi. Ni na yadda da sunnanka da kake ƙoƙarin ni ko rana a sunnan. Na yadda da sunnanka. Idan kuma sunnan na mamanka ne to sai ka kore ni a ciki. In sunnan na gyatumarka ne ka kore ni a ciki. Ballantana ita musuluncin a gidanku aka saukar ka kore ni a ciki. In ce baka yi saka kore ni ba, sai dai ka kore ni a shafinku. Shafinku kuma ka gaya mun malaman da ta tara wanda suka fi Afakallah. Gaya mun su. Wannan rikici-rikici da ake yi tsakanin ku da 'yan bida'a da ta ɗaga ku, ku daina zuga kanku a kanta. Ku tashi ku je ku yi karatu. Surutun banza ba ita bace. Ba wanda ya isa je karanta wata baki mu bugagara ka karantawa. Ba wanda ya isa je ja wani bakin larabci ya ce wai mu ba mu fahimce ta ba. Babu. Ku je zaure ku je ku yi karatu. Yawwa. Da haka mu mun fi ƙarfin wani ya ce mana jahili, domin mu mun tashi muna karatun a zaure ne, kuma mu a wajen mu ake zuwa a koyi karatun zaure din. Yawwa. Zauren gidanmu waɗanda ta kinkishe akan ilimi kawai suna nan da yawa. Tun daga Alburda, su Hamziya, su Badamasi, su Zuhudu, su Ashariyat, su Ishiriniya, su Muqamatul Hariri da sauransu gashi nan, da tafan lugga da sauran wasu abubuwan da wasu ma ba su isa su karanta ba. Da wasu littafan da yanzu an dinga zagawa kan wasu malaman ma wallahu alam da ita faɗa. Saboda masu ita sun mutu. Ka dube ni ka ce min jahili saboda kana da wata feji. Ya kamata ku daina faɗan irin waɗannan muggan maganganu wa ƴan uwanku. Ku daina faɗa. Mu mun yadda da cewa kai ɗin kana ƙoƙari, kuma mun yadda da karantarwarka, kuma mun yadda da sunnanka, mun yadda da musuluncinka. Kai tunda baka yadda da namu ba saboda wata dalili taka, to muna maka nasiha ka ji tsoron Allah. So tari na kan ga Alkanawi yakan zo yana wasu muggan maganganu, sai kai ga yana maganan kaman yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Ba fa na ce maka mahaukaci ba ne, kaman kana da taɓin ƙwaƙwalwa. In zan ba da reference, mutane da dama suna ce kana da yin wasu maganganu na taɓin ƙwaƙwalwa kaman hasada hasada. Yanzu Dr. Usaini da ya zo ya ce ya bar ɗariƙan Tijjaniya ya dawo kan tafiya ta mene? Ta sunna. To ai wannan abin da ya kamata ai welcoming nashi ne. Ai welcoming nashi ne. Ai kuma encouraging din shi akan abin da yake daidai. Ko ƙarya yake yi, saboda Allah ne ya san abin da ke cikin zuciyar bayinsa. Ko ƙarya yake yi, abin da ya kamata kenan. Ka fito ka dinga maganganu da ɓaɓatu akan irin wannan abu. Wadda maganganun da ka dinga yi sai da ya kai ga su kansu ƴan bid'an suka zo suka dinga kunyata mu akan wannan. Suka kunyata ka, suka kunyata shi Dr. Usaini din. Gashi an wayi gari har yanzu yana aiki wa addinin Allah, ba makircin da ta bayyana, kuma ba abin da za a gani a tare da shi sai alkhairi. Kai maganganun da duk aka dinga ganin su a tuwon banza, kai da kanka kake ruɗa kanka, kai ta shirme. To ya za mu tafi da irin wannan rayuwa kuma? Ya za mu tafi da irin wannan? Muna magagin hauka wa junanmu. Da haka ka sani ni ba mahaukaci ba ne. Kuma kai Alkanawi da kake wannan maganganu, Alkanawi wallahi tallahi ka ban mamaki, kuma al'amarin ka ya ban tsoro. Kai Alkanawi da kake irin waɗannan maganganu tsakaninka da Allah, kai ne fa wannan bidiyo ɗin da waɗannan matsiyata suka je suka ɗauko ta, kuma kai na fi kusa da ni a kansu, na fi kusa da kai a kai. Aƙidanmu da aƙidarka ta fi ƙarfi sosai, ƴan uwantakanmu ya fi yawa tsakanin ni da kai, kuma kai ka sani. Waɗanda suka je suka ɗauko waɗannan abubuwa sai kana ƙarfafa musu gwiwa. Kai fa kai ka sani fa har ka yi program akan wannan bidiyon a bara. Ka ɗauko ka yi program.
Wadda wannan program ɗin da kai ɗin, kai kayi program akai, kuma ka sani cewa wannan maganar da na faɗan na malam ya ce kuskure ne, kuma na zo na sake gyara ta, na ce kuskure ce, na yi bidiyo a kanta, na watsa, kai ka sani, na faɗa a mimbari, na faɗa a wuraren karatu na watsa, an yi rubutu an watsa, kai ka sani, tunda ai har ka yi program a kanta. To tunda har ka riga ka san cewa ga abin da aka yi, kuma yanzu an ɗauko kuskuren ana yaɗawa, ai da ya kamata inda imani da adalci da tsoron Allah a zuciyarka sai ka ce bari kai gyara a nan, ka ce to wannan bidiyo da kuka ɗauko, ka hutasar da ni da wannan magana. In kai ma ba na yi magana ba, ka hutasar da ni da wannan magana, sai ka ɗauko gyaran da na yi ɗin, sai ka zo ka watsa ta, ka ce to fa ku daina watsa wannan magana, kuskure ce, ga gyaran da ya yi ta shafa wannan. Ai ko Ƙur'ani akwai nasikh da mansukh, akwai wata aya ta zo, wata aya ta zo ta shafe wata. Tunda Allah ne da kansa ya zo ya kawo wannan ayan, kuma sai ya zo ya kawo wata aya ya zo ya shafe ta, to kar ka kalli wancan ɗin, ka kalli wanda aka kawo daga baya ɗin. Ai abin da ake buƙata kenan. To amma Alkanawi ya sani fa, amma kuma sai ya zo ya ɗauko wannan kuskuren, yana ƙara ƙarfafa goyon baya ma waɗanda maƙiyanmu ne ko maƙiyansa ne, masu dukan sunna, su ƴan gargajiya, ƴan gargajiyan Jos. Sun je sun ɗauko maganganu mummuna, muggan maganganu, iya kuskuren suka je suka ɗauko. Adalci da zaka iya yi da ya kamata ka ce a ɗauko complete video, ko kuma ka ɗauko complete video ɗin, ka ɗauko bidiyon mahaukacin ka zo ka saka, tunda ɗan uwanka ne mahaukacin. Ka zo ka saka a cikin pejin ku, ka ɗauko bidiyon mahaukacin, tunda kai ka ce ne mahaukaci ne, tare da baka taɓa gani na abola ko a tafiya ina surutu ina wani bankaura ba, baka taɓa gani da yagaggun kaya ina tafiya ba, babu abin da yake gwada ni mahaukaci ne. Mahaukaci dai zo tara mutane yana karantar da su haka? Mahaukaci zai irin wannan? Kai ne mai hankali ko? Saboda kai Alkanawi ne ɗan Kano, kai ne mai hankali ko? Duk Allah ya saukar da masu hankalin a Kano ko? Wannan maganar da ake cewa kai likitan mahaukatan, kar ta sa maka ka dinga ganin kowa mahaukaci, kana ganin cewa kai a kai mai hankali. Ba din abin da ya kamata kenan ba. Ka daina ziga kanka. Na maka nasiha, ka daina wannan. Wonin nake maka wallahi, ina ja maka kunni ne. Wonin nake maka, bana buƙatar mu dinga irin wannan. Wonin nake maka, ina ja maka kunni ne. Yawwa, domin in fagen wasu abubuwa ne gaskiya bana son mu shiga da kai, bana so. Ina ja maka kunni ne wallahi, wonin nake maka, ka sani wannan, ina ja maka kunni ne kuma ina maka nasiha ne. In ni ne aka yi maka haka, abin da zan fara yi, zan je in ɗauko bidiyon complete sai in saka ta, in ce to jama'a ku kalle ta gaba ɗaya. Ɗaya kenan. Na biyu, sai in kuma je in ɗauko, in nemo yanda aka gyara, inda ka zo ka gyara, ka kai bayani wa mutane, in sake ɗauko ta sai in watsa, in kuma yi gargaɗi, in yi nasiha ma waɗanda suke irin wannan abu, cewa ku bar irin wannan abun, zalunci ne. Abin da ya kamata in kenan. To sai kai ɓatanci kuma ka zo ka ɗauko wannan, kana ƙoƙarin cewa ai ka yi deleted ɗinsa, kana tabbatar da cewa kenan ban gyara ba, ina kan wannan bakan. Wannan zalunci ne, zalunci ne. Kuna kiran mutane kuna gaya musu ayi adalci, kuna kiran mutane kuna karantar da su, kuma ku zo ba ku yin adalci. Kuna cewa kar ayi hasada, ku kuma ku zo kuna yi. Kuna cewa kar a dinga ɓoye gaskiya, ku kuma kuna ɓoyewa. Allah ya ce latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Sai kun yi bayanin gaskiya wa mutane, kar ku yadda ku ɓoye. Kai kuma ka ɓoye. Say it, don't hide it. Ka faɗi gaskiya, kar ka ɓoye. Amma ka zo ka yi hiding ɗin abin da ka sani na zo na warware, kuma ka zo kana tabbatar da abin da zindiƙai suka yi. Wannan wani irin zalunci ne wannan? Wani irin ha'inci ne? Khiyana ilmiya. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Kai Alkanawi, ka san wannan ko baka santa ba? Za ku dinga umurnin mutane da mai kyau, kuma ku zo kuna mantawa da kanku, kuna watsi da kanku a gefe, kuna karanta littafin. Ba ku da hankali ne? Allah ne ce ba ku da hankali ne saboda son zuciya. Wallahi wayannan mutane, ina gaya maka, kana kallon mutanenmu, wallahi akwai bukatan gyara, kuma akwai bukatan ku dinga zuwa jikin malamai kuna fahimtar karatu, kuna yin karatu sosai. Kuma ya kamata ku sani social media ba nan ake zama malamai ba. Akwai ƙalubale da yawa a gabanmu. Yawwa, a je a yi karatu, a fahimci ɗariƙatu da'awa, a je a yi karatu. Kuma duk abin da ka karanta, kar ka karanta littafi ɗaya, ka karanta littattafai da yawa, ka karanta littattafai da yawa. Ni abin mamaki wai yana cewa ya gama karatunsa da yake da jama'a, wata littafi ne wai Alfiqhul Muyassar da yake karantawa. Mu kuma mun jima da karanta ta, mun gama da ita nan wajen tun yaushe. Shi yanzu ya fara fa. Ni tun da nake ma ni ban taba ganin Alkanawi in ban da ja'in ja da yan dariƙa ba abin da yake yi. Ban taba ganin wai ya saka littafi daga farkon babi, daga farkon bango ya kai ta zuwa ƙarshe ba, ni ban taba gani ba. So ɗaya na gan shi a Lagos ne, ina jin yana yin tafsiri. Amma ni kaga ni wannan littafin duk na sassauke su a nan. Duk.
Wa'annan littafan mun na sauke su a nan wajen. To amma dai jiya na gan shi ne bayan wai karatun da har ya ce wai zai takaita magana, zai rufe karatun da wuri, dan haka yana da wasu maganganu da zai isar. Wani magana ne? Wai wannan maganan ne. Kai da zaka tashi ka je ka ɗauko wancan ka wanke ni, sai ka je ka ɗauko wannan ka zo kana watsawa. Kai, Allah ya sauke. Ya kamata mu ji tsoron Allah, kar mu tsaya ma muna ɓata lokaci akan irin waɗannan mutanen, mu je karatun mu kawai. Yawa, sako ne ni gargaɗi na masa. Wallahi bai kamata ba, nasiha na maka. Ya kamata ka ji tsoron Allah ka gyara. Wannan shine abin da ya kamata. Yawa, da sauran ire-iren ka ya kamata ku ji tsoron Allah. In ni ne, wallahi zan je in nemo yanda kai gyaran, sai yanzu in ce to ku cire wannan ku daura wannan, kuma in watsa ta a dukkan fejoji, ai ta watsawa, ai ta watsawa, ai ta watsawa. Ko ba haka ba ne? Ai daraja ne ita wannan fejin kun da kuke kallanta a matsayin goal da Dabo TV ko da Sani Alkanawi ko da wane ne da kuke magana. To sai ku je ku watsa ta a wannan fejin kun mai sunan goal din. Ni ma din a dan taimaka mun dan shige ta, ko na shiga aljanna in na shige ta. Yawwa, sai a je a watsa ta fejin da ban isan shigan ban, aka shigar da ni ai na samu alfarma. An fahimta? Wallahi tallahi na rantsi maka da Allah, ba wani wanda ya isa a yanzu yara mai da'awa da zai zo ya daga yatsa ya ce zai gwada mun wani abu wanda shi yana ganin ya fi buɗe feji na ilimi da baran shiga ba. Wallahi bai isa ba, ko shi waye. Allah wallahi duk wanda yake ce ni jahili ne, wallahi bai san ni ba ne, ba ina zuga kaina ba ne. Yanzu ka isa ka dubi Alkasim Hotoro, Sheikh Alkasim Hotoro, ka ce masa jahili? Aha, ai ba ka iya buɗan baki ka dubi Sheikh Alkasim Hotoro ka ce masa jahili ba, sai dai kai hasadan ka kawai ta saka ka faɗi haka. Ko ba haka ba ne? To baka san shi Alkasim Hotoro hadda haddan da yake da shi na a kansa ɗin nan akwai masu irin ta ba? Akwai masu tasowa wanda suke Allah ya musu baiwan irin wayannan ba? To yana da kyau mutane su dinga jin tsoron Allah, su dinga sanin cewa da wa suke magana. Ina fata mun fahimta. Yawwa, kar ja in ja da yan dariƙa ya ɗago ka kanka ya buga, ka bi a hankali. An fahimta? Muna ba da shawari wasu su je su samu ruwan tsamiya da ruwan kanwa su dinga sha saboda kwakwalwansu ta buɗe su samu daman yin hadda. Wannan jaye-jayen cikin karatu na nasar ba shine wani karatu ba. Yawwa, da ko ta lungun da idan mutum ya shiga to ba zai fita ba. Kuma akwai abubuwan da muka ce muna fa sauraron kowa. Allah wallahi akwai fasarar da za mu kama mutum. Ko jiyan ma ni akwai kuskuren da na samu. Ba na son ce wani abu, amma dai akwai kuskuren da na samu. Ba babin suwaki suka yi ba? Ai an yi sun yi magana akan suwaki. Allah wallahi tallahi akwai abin da na kama. To amma ni kaga da aka ce mahaukacin akwai abin da na kama. Eh? Sako ya isa ku? To shikenan. Yawa, akwai abin da na kama. Amma mu gashi da mu karanta ka kama. Ba zuga kai muke ba. Allah ya ba mu sa'a. Sako ya isa?
To alhamdulillah ‘yan uwa, an ji yacce ta kasance ya sakamakon rikicin da ya barke tsakanin Afakalla, babban almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, da shi da Alkanawi Izala, inda an ji yacce Afakalla ya zargi Alkanawi yana yi masa wasu abubuwa wanda yake yi don ya ɓata masa suna. Idan ba a manta ba, a jiya mun kawo muku yacce Alkanawi ya dinga shirya wasu makirce-makirce game da 'yan ɗariƙa, inda ya dinga ƙoƙarin yi wa 'yan ɗariƙa zagon ƙasa ta hanyar yin muƙabala da wani daga cikin ɗan almajiri na ɗariƙar Tijjaniya, inda ya dinga ƙoƙarin ƙure shi lallai sai ya yi wata magana wanda zai kauce hanya don ya yaɗa shi a idon duniya. Da ya ga bai yi nasara a kansa ba, ya juya kan almajirin ɗan anti, inda suka dinga tattauna a kai duk dan ya nuna cewa 'yan ɗariƙa ba a kansa daidai yake ba. To yanzu ashe ba ma iya ɗan ɗariƙa kaɗai ba, gashi nan ɗan uwansa ne, abokinsa ne, Afakalla, almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, gashi nan ya fito yana kuka a kansa. Allah ya kyauta, kowa yanzu zai iya ga yanzu haka kowa zai gane waye Alkanawi kenan. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.